In kana so ka san waye Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta Suratul Tauba. Ɗaya daga cikin wadda ya fi kowa cutar da Annabi a duniya, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana da wahala ka samu wani da ya taka bayan ƙasa kuma ya cutar da Annabi da sunan shi musulmi ne irin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ba irin sunan da bai gaya ma Annabi ba. Ya kira shi gaula, shine qul huwa udhun da aran mai karanta. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'adhu minha al-adhal. Ba abin da bai faɗa wa Annabi na cutarwa ba. Ba gadar zare da za a shirya wa Annabi da sahabbai baka samu hannunsa a cikin shirya wannan abin ba. Idan da Annabi zai kira wani ya mai nasiha, ya ce mishi ka bar kaza, zai kewaya ya same shi ya ce mishi kar ka bari, ana so a buɗe maka ido ne. Sai da ta zama Yahuda wanda suke Madina, Banu Nadir, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci amanarsa, sun warware alkawari, sun yi yunkurin kashe Annabi. Annabi ya ce to a fidda su daga garin Madina. Ya koma da tawagarsa ya ce kar ku fita, in kuma da a taba ku da mu shiga muku fada. Da shi ba ake sallah. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi.
نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا ولئن قتلوا لينصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Lanansurannakum. Allah ya ce alam tara ila alladhina nafaqu, kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka yi dubi ba zuwa ga wadda suka yi munafirci, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna gaya ma ƴan uwansu kafirai, domin da kafiri da munafiki wane da kani. Yaquluna li ikwanihim alladhina kafaru, suna gaya ma ƴan uwansu kafirai, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, in an ce za a fidda ku a Madina to sai dai mu fita tare da ku, mu ba za mu iya zama a Madina babu ku ba. Wa ba Yahudi ya je suke gaya ma wannan magana, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan, kuma ba za mu yi ma wani da'a a kanku ba, wai a fidda ku ba da mu yi ma wani da'a ba, wani fa da manzan Allah yake. Wala in qutiltum lanansurannakum, kuma wallahi in an ce za a yaƙe ku za mu taimake ku. Kun ji abin da suke faɗa? Ana nan wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mutumin sai ya faɗi ya mutu. Bayan ya mutu, ɗansa yana da ɗa Abdullahi, mumini ne, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi, ya manzon Allah, da ka ban wani suturarka mu yi likafa ne wa babana da shi. Annabi sai ya ɗauka ya bayar, ce ku je kuma likafa. Aka je aka mishi likafani, can sai ya dawo ya ce, ya Rasulallah, ina ma da kama mahaifina sallah. Annabi ya ce mu je in mai sallah. Ya tashi zai tsaya ya mai sallah, sai na Umar ya ce, manzon Allah, wannan mutumin da kama sallah, ba Ubangiji ya hane ka akan munafukai ba? Annabi ya ce, a'a, ni Allah bai hana ni ba, zaɓi ya bani. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce istaghfir lahum, ka nema wa munafukai gafara, aw la tastaghfir lahum, Allah ya ce ko kar ka nema wa munafukai gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce idan da zaka nema musu gafara sau 70, Allah ya ce Allah ba zai gafarta musu ba.
Annabi sai ce fasa aziduhu ala 70, zan ƙara akan 70 ɗin ko Allah zai yafe mishi. Ya ce ma Umar, Allah bai hana ni in musu sallah ba, ni dai zaɓi Allah ya bani. Ya ce istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra, inda za ka nema mishi gafara ko wani munafiki dan uwansa sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi ya ce to dan dada akan 70 din ko Allah zai gafarta mishi. Ƙarshe sai da Allah ya yi doka ya ce kar ka sake tsayuwa a kan gawa ko kabarin wani munafiki.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce daga yau kar ka sake sallah ma wani a cikinsu da ya mutu har abada. Wala taqum ala qabrihi, kar ka sake tsayuwa akan kabarin wani. Jama'a mun fahimta? Sai da Allah ya wannan dokan annabi sai ya fita harkar su. Shi yafi kowa cutar da annabi. Jama'a muna fahimta? Shi yasa wai a ce wai musulmai yan ta'adda, to yaya wadda wannan ne malamin su kuma da a ce yan ta'adda ne? Zai yiwu?